Gaskiya ne, wannan jerin ƙasashe ne guda biyar wanda suka fi amfani da man bleaching, watan man da yake ƙarawa mata hasken fata. Kamar yadda gidan jaridan Vanguard ta fitar. Na biyar shine South Africa. Ƙasan South Africa suna da mata kashi 32 wanda suke amfani da man bleaching. Kuma ƙasan Ghana ita ne na huɗu a wannan jerin ƙasashe biyar na Afirka ɗin. Ita kuma tana da kashi 39 a cikin 100, watan na matan da suke ƙasan Ghana wanda suke amfani da man bleaching. Sai kuma ƙasan Senegal. Ƙasan Senegal ita kuma tana da kashi 50 a cikin 100 na matan da suke ƙasan wanda suke amfani da man bleaching, ma'ana an raba su daidai kenan. Sai kuma ƙasan Congo ita ne na biyu a wa'annan jerin ƙasashen, a inda take da mutane kashi 66 mata a cikin 100. Ƙasar da ta zo na ɗaya wanda ta fi kowanne ƙasa amfani da man shafawa na bleaching a duk faɗin Afirka gaba ɗaya ita ce Nigeria. Ƙasanmu ta gado ita ce Nigeria. Nigeria tana da mutane kashi 77 wa'anda suke amfani da wannan man da yake canja musu launin fata, watan daga baƙi ya koma fari. Kuma mata ne suka fi yawa a cikin wannan kashi 77 ɗin nan. Allah ya sa mu dace.